Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, ku sani lokacin samartaka lokaci ne mai haɗarin gaske, kuma lokaci ne mai matuƙar tasiri a cikin rayuwar al'umma. Duk sanda kake so ka gane wato kyan ƙarshe ko goben kowace al'umma, to ka dubi irin yanayin samarin cikinta. Yayin da ya zanto samarin da suke tasowa a cikin wannan al'umma samari ne na ƙwarai, masu kyawawan ɗabi'u, masu kyawawan halaye, waɗanda suka san abin da suke yi, waɗanda suka san ya kamata, to wannan yana nuna maka cewa akwai alamar goben wannan al'umma za ta yi kyau. Akwai alamar cewa wannan al'umma gaba, rayuwarta ta gaba za ta zama rayuwa ce mai ban sha'awa ga kowa. Amma yayin da kaga cewa matasa sun lalace, sun shiga hali mara kyau, suna wasu ɗabi'u marasa kyau, wannan alama ce da take nuna cewa goben wannan al'umma ba za ta yi kyau ba. Marhalar shabab, wato zango na samartaka na matasa, zango ne mai matuƙar muhimmanci wanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da shi a cikin ƙissar Ashabul Kahfi. Allah ya tashi ba mu labarinsu, ya ce, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, mu ne za mu baka labarinsu da gaskiya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, su matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu. Wa zidnahum huda, muka ƙara musu shiriya. Wa rabatna ala qulubihim, muka ɗaure musu zukatansu. Iz qamu, lokacin da suka tsaya a gaban mutanansu masu bautar wani Allah, faqalu, suka ce musu, rabbuna rabbus samawati wal ard, Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasa, lan nad'u min dunihi ilahan, ba za mu ƙara bauta ma wani abun bauta ba shi ba. Laqad qulna idan shatata, idan har mun yi haka to mun faɗi ƙarya kenan. Ci haula'i qaumuna, ga mutanenmu nan, takhadhu min dunihi aliha, sun riƙi ababan bauta ba Allah ba. Me ya hana ba za su zo da wata ƙwaƙƙwarar hujja ba bayyananniya da za ta tabbatar da cewa abin da suke bautawa ba Allah ba gaskiya ne? Babu wanda ya kai zalunci kamar wanda zai ƙirƙiri ƙarya ya danganta ta ga Allah. Haka Allah ya gaya mana waɗannan matasa ne, amma Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da zuciyarsu akan imani, kuma ya tabbatar da tarihinsu a cikin littafinsa wanda za a ci gaba da karanta shi har alƙiyama ta tashi. Saboda haka wannan marhala, wannan zango na matasa zango ne mai matuƙar muhimmanci. Za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya aiko shi, da'awarsa a karan farko ya gina ta ne akan matasa, kuma waɗannan matasan su ne suka zama wani abu waɗanda suka yaɗa addinin musuluncin suka kai shi ko ina da ina a duniya. Lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka ba shi manzanci, a lokacin Sayyidina Abubakar shekarun shi 37, a lokacin Sayyidina Umar shekarun shi 27, a wannan lokacin Sayyidina Uthman shekarun shi 34, Sayyidina Ali kuma yaro ne kankani ma bai balaga ba. Amma waɗannan su ne suka zama al-khulafa'ur rashidun. A lokacin su ne musulunci ya fantsama, ya shiga ko'ina, ya shiga manya-manyan ƙasashe na duniya a wannan lokaci. Waɗannan matasan wanda musulunci ya gina akan kafaɗinsu. Ashe kaga marhala ta matasa marhala ce mai matuƙar muhimmanci, tana da haɗarin gaske. Duk al'ummar da bata damu da sha'anin matasa ba, aka bar su suka lalace, to ƙarshe su za su jama wannan al'ummar halaka. Allah ya gaya mana wannan a ƙisar Annabi Salih, cewa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Su tara ne, amma gang leaders ne na 'yan daba waɗanda banda ɓarna babu abin da suke yaɗawa a bayan ƙasa. Aka zira musu ido, aka ƙyale su, har suka zauna suka yi mitin, suka yanke shawarar cewa su dirarwa gidan Annabi Salihu, su kashe shi, su kashe iyalansa.
Sannan aka waye gari su ce su ba su san waye ba, ba ruwansu. Haka suka yi wannan makircin, Allah subhanahu wata'ala ya mai da makircin a kansu. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Ce dubi ƙarshen yadda makircin su ya kasance, mun yi kwatsa-kwatsa da su, mun yi rugurugu da su da mutanensu. Da Allah ya tashi halakarwa, bai halakar da su su tattaran nan ba da yaransu su kaɗai, sai Allah ce dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Saboda haka ashe idan ba a wato kama hannun matasa ba aka kula da su, to wallahi idan al'amari ya rincaɓe kowa zai ji a jikinsa. Abinda yau muke gani kuma kowa yake kuka da shi, tasiri ne na wannan sakaci da aka yi da sha'anin matasa. Ana amfani da matasa inda bai dace ba, maimakon a gina matasa su san muhimmancin wannan marhalar da suke ciki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya faɗi tambayoyin da za a yi wa ɗan adam a gaban Allah ranar gobe kiyama guda huɗu, daga ciki bayan ya ce za a tambaye shi game da rayuwarsa, an umrihi fima afna, ya ya gama da rayuwarsa, sai annabi ya ce kuma za a yi masa tambaya ta musamman an shababihi fima abla, yaya ya gama samartakarsa. Rayuwarsa ta ƙunshi tun daga balagarsa har zuwa mutuwarsa, amma aka keɓance lokacin samartaka da ambato saboda girman sha'aninsa. Shi yasa ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, Musnad Abi Ya'la da Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, hadisin Uqbah ibn Amir, Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah yana mamaki na matashin da zai tashi ba shi da karkata zuwa ga sharholiya, saboda wannan marhala ce mai hatsari. Idan aka ƙyale matashi a daidai wannan lokacin ba aka riƙe hannunsa ba, to ƙarƙashe zai zama lalatacce, zai zama mara amfani, zai zama mai cutar da al'umma. To musulunci ya zo mana da hanyoyin da za mu tattali matasa, ya ba mu koyarwa da babu wani addini da ya ba da irinta, babu wani tsari ko wani constitution ko wata doka ta kowace irin ƙasa, ta kowace irin al'umma da ta zo da irin tsare-tsaren da musulunci ya zo da shi dangane da tattalar matasa. Musulunci ya nuna mana mahimmancin wannan zango na rayuwa, cewa abu ne mai mahimmanci mai haɗari kamar yadda muka ambata. Sannan musulunci ya nuna mana cewa a gina matasa tun tasowarsu akan aƙida mai kyau, a sa musu sanin Allah da sanin haƙoƙin Allah da sanin girman Allah a cikin zuciyarsu, sai da duk abin da suka taso za su yi za su tuna Allah subhanahu wata'ala. A sa musu wannan a cikin tarbiyya, a cusa musu sanin girman Allah a cikin zuciyarsu. Musulunci ya koyar da mu wannan. Annabi Ibrahim alaihi salam, addu'ar da yake yi lokacin da yayi wa garin Makka addu'a, ya ce Allah ka sanya wannan garin ya zama gari ne amintacce, sai ce ka nesa ta ni da ‘ya'yana kan mu bauta wa gumaka. Nesan tashi daga bautar gumaka, daga bautar wasu ba Allah ba, shine ya tabbatar masa da aƙidarsa sahihiya, aƙidarsa ingantacciya, da shi da ‘ya'yansa. Haka nan Annabi Yaqub da ya zo rasuwa, ‘ya'yansa ya tara, masiyar da ya musu, Allah ya ce am kuntum shuhada, ko kuna nan a halarce lokacin da mutuwa ta zo wa Yaqub, lokacin da ya ce wa ‘ya'yansa me za ku bauta wa bayana? Suka ce za mu bauta wa abun bautarka da abun bautar iyayenka Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa, abun bauta guda ɗaya, kuma mu gare shi muke miƙa wuya. Haka ya musu wannan. Haka nan Luqman lokacin da yake wa ɗansa wasiya, ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, kada ka yi shirka da Allah, shirka ba ƙaramin zalunci ba ne, zalunci ne babba. Haka za mu ga a cikin tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbansa. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko Abdullahi dan Abbas suna kan jaki, ya goyo shi a baya, ya ce da shi ya gulam, lokacin yana yaro. Abdullahi dan Abbas sanda Annabi ya bar duniya yana shekara 15, yana matashinsa, yaransa. Ya ce ya gulam inni u'allimuka kalimat, zan koya maka wasu kalmomi.
Ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, ka kiyaye masa dokokinsa, sai shi ma ya tsare ka. Ka tsare dokokin Allah sai ya tsare ka. Ka tsare dokokin Allah sai ka same shi a inda kake buƙatarsa. Tajidhu tujahaka, sanda kake buƙatarsa sai ka same shi da taimakonsa da kulawarsa a gurin. Ka sani, ya ce da shi ka sani, wa iza sa'alta fas'alillah, ka roƙi, in zaka yi roƙo ka roƙi Allah, in zaka nemi taimako ka nema wajen Allah. Bai nuna masa ba ya zama mai roƙon mutane, a'a, ya dogara ga Allah shi ma. Bai nuna masa ba ya zama wani wanda za a riƙa amfani da shi, wanda za a riƙa amfani da shi ya zama ɗan banga, a'a, ya zama Allah ne a ransa. Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sa'anta fasta'in billah. Yace ka sani da al'umma duka za su haɗu akan za su amfanar da kai da wani abu, ba su isa su amfanar da kai da abin da Allah bai rubuta maka ba. Kuma ka sani da za su haɗu akan su cuce ka, ba su isa su cuce ka da abin da Allah bai rubuta maka ba. Abin da Allah ya rubuta naka ne shi za ka samu, abin da Allah ya rubuta ba zai same ka ba, to ba zai same ka ba. Nabi ya ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Dole ne mu tarbiyaci matasanmu akan san Allah da manzansa. Wannan jigo ne mai ƙarfi, san Allah da manzansa so na gaskiya, ba so na fatar baki ba, ba so na waƙe-waƙe da raye-raye ba. Ana faɗa wa yara matasa san manzan Allah na ƙarya, maimakon a nuna musu san manzan Allah na gaskiya, shine ku san wane ne manzan Allah ɗin, wane ne shi. Allah ce am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ba ku san wane ne manzan naku ba, don haka ba ku iya tantance shi ba. Ku san wane ne manzan Allah, mecece sifo, waɗanne ne sifofinsa, waɗanne ne ta'ada da ɗabi'u yake da su, ku yi koyi da su. Nuna musu san manzan Allah na haƙiƙa shine koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kwatanta ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallama shine san manzan Allah, san gaskiya, san gaskiya da amana, riƙon amana, girmama na gaba, sanin ya kamata, dattaku, dukkan wasu halaye masu kyau da annabi yake da shi a nuna wa matasa, kuma a gaya musu wannan shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba riƙa tara yara ana kaɗe-kaɗe ana raye-raye, wani lokaci ma a cikin yanayin saɓan Allah da manzansa, amma ana furta san Allah da manzansa. Yaushe annabi zai yi farin ciki da irin wannan yanayi? Matasa maza da mata a cakudu a gaurayu, ana faɗar wasu kalmomi ma wanda ba su kamata ba, ana nuna musu iya wannan shine san manzon Allah. A suna wa yaro san manzon Allah na gaskiya. Anas dan Malik yana yaransa, annabi mahaifiyarsa ta kawo shi gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, yana shekara 10, ta ce gashi nan ya maka hidima ya Rasulullah. Cikin abin da ya ji ga annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi yana gaya masa yake cewa abu uku, ɗabi'u guda uku, duk wanda suka samu tattare da shi to ya ɗanɗani menene imani, ya ɗanɗani daɗin imani. Ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya so Allah fiye da yadda zai, ya so Allah da manzansa fiye da yadda zai so kowaye. San Allah da manzansa zanto su ne a gaba akan san ko menene, akan san iyaye, akan shugabanni, akan san duniya da abin da ta kunsa. Fifita san Allah da manzansa. Yaron da zai fifita san Allah da manzansa ba za a yi amfani da shi a aikin daba ba, ba za a yi amfani da shi a jagaliya da shi ba, ba zai zama ɗan shaye-shaye ba, ba zai zama ɗan satar waya ba, ɗan ƙwacen waya ba, ba zai zama ɗan iskan gari ba. San Allah da manzansa ya shiga zuciyarsa, kuma ya so wani, ya so mutum dan Allah, kuma ya yi ƙyamar komawa ga kafirci bayan Allah ya kuɓutar da shi, kamar yadda ba zai so a jefa shi wuta ba. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa matasa, da ce har Anas ya ji wannan koyarwa ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a koya musu kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u. Cikin wasiyar da Luqmanu yake wa ɗansa, wala tusair khaddaka linnas, kada ka riƙa ɗaga wa mutane fuska. To kada ka riƙa wato murtike fuskarka idan ka haɗu da mutane, ka yi musu fara'a, ka nuna musu haba-haba.
Wala tusa'ir khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha. Kakka tafi a bayan ƙasa kana mai nuna isa, kana takama. Ce in Allah subhanahu wata'ala baya son dukkan wani mutum mai nuna ƙasaita da isa, Allah baya son mai fariya. Sannan ya ce waqsid fi mashika, ka tsakaita tafiyarka, ka riƙa tafiya cikin nutsuwa. Ibadur Rahman alladhina yamshuna fil ardi haunan, ka tafi cikin nutsuwa. Waghdud min sautika, kai ƙasa ƙasa da muryarka, kada ka dinga hayaniya, kana sowa, kana kururuwa. Waqsid min waghdud min sautika inna ankara al-aswati la sautul hamir. Mafi munin muryoyi shine tace muryar jakuna. Haka yake koya masa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine wanda ya zo da rumbun kyawawan ɗabi'u da babu wani annabin da ya zo da su. Innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. Shine aka aiko shi dan ya kawo ciko mai yawa na makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Annabi yana tambaya kamar yadda ya zo cikin hadisin Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As da Imam Tirmidhi ya fitar da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yake cewa sahabbansa, bana ba ku labarin wanda ya fi soyuwa gare ni ba, ala ukhbirukum bi ahabbin nasi ilayya wa aqrabihim minni majlisan yawm al-qiyamah. Na ba ku labarin wanda na fi so ba cikin mutane, ya fi kusa da ni a majalisi ranar gobe kiyama. Suka ce bala ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahsanukum khuluqa, wanda ya fi ku kyawawan ɗabi'u, wanda ya fi ku kyawawan ɗabi'u. Nabi yana cewa ma min shay'in athqalu fi mizanil mu'min yawm al-qiyamati min khuluqin hasan. Babu wani abin da yake cika mizanin bawa ranar gobe kiyama kamar kyawawan ɗabi'u. Nabi na cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, wanda yafi kowa cikar imani shine wanda yafi kowa kyawawan ɗabi'u. Dan me ba za mu karantar da matasanmu ba, ba za mu nuna musu kyawawan ɗabi'u ba? Rayuwar da ake ciki a yau rayuwa ce mai hatsarin gaske, rayuwa ce mai hatsarin gaske. In dai aka bar matasa suka ci gaba da tafiya a haka, to gaban al'ummar ba zai yi kyau ba, ba zai yi kyau ba. Su ne manyan gobe, abubuwa duka a hannunsu za su dawo. Idan ya zanto wannan ita ce tarbiyyar da ake ba su, to ana ba su tarbiyyar da al'umma gaba ɗaya za ta rushe. Ala innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in hum zahabat akhlaquhum dhahab. Kyawawan ɗabi'u su ne al'umma. Da zarar aka rasa kyawawan ɗabi'u, an rasa al'umma. Duk wata al'ummar da kaga ta Allah ya halaka ta a baya, bai halaka ta ba sai da ta rasa irin wannan sinadari wanda yake busa mata rayuwa. Ya ɓata alaƙarta da Allah, ta ɓata alaƙarta da annabawan Allah, ta ɓata alaƙarta ta zamantakewa, ya zama na zalunci yayi yawa, rashin gaskiya, rashin amana, cin zarafi yayi yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida. Ci ga sunan garuruwa ne mun halakar da su yayin da suka maida zalunci ya zama ɗabi'arsu, rashin gaskiya, rashin amana, rashin tarbiya. Wallahi sai an tashi tsaye, kowa da kowa ya sa hannu, tun daga iyaye zuwa shugabanni na sarauta, zuwa ga shugabanni na siyasa, zuwa ga malamai, zuwa ga attajirai, zuwa ga 'yan boko. Kowa sai ya ba da gudunmawa wajen a ga an shawo kan yanayin da al'umma take ciki. Amma in aka zira ido, to yadda Allah ya ba da labarin mutanen Annabi Salihu, dalilin halakarsu wasu manyan kasurguman 'yan daba ne guda 9, amma da Allah ya tashi ya ce Allah ya dammara su da su da mutanensu gaba ɗaya. Allah bai taƙaita abin akan su waɗannan 'yan iskan ba, kowa sai da ya shafa yayin da suka fara yadda za su taɓa annabin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a tashi a ga cewa an kula da tarbiyya, kuma kowa ya ba da irin gudunmawar da zai iya, kowa iya abin da zai iya ya ga yayi. Amma zama a haka a zira ido ana ganin abin da yake faruwa, kowa yana jin cewa ba ruwansa sai in abin ya taɓa shi, Sannan ya san cewa ana yi, babu shakka wannan haɗari ne babba. Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana halayenmu, ya gyara mana halayen matasanmu. Allahumma hdina li ahsanil akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif 'anna sayyi'aha, la yasrif 'anna sayyi'aha illa ant. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya ice mana abin da yafi ƙarfinmu. Duk abubuwan da suke damun mu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawar mana da su. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki ba dan halinmu ba. Allah ya kawo mana ɗauki ba dan halinmu ba. Daga wannan mimbari muna sake jaddada miƙa ta'aziyar mu ga al'ummar Kano da musulmi ma gaba ɗaya na ƙasar nan da maƙota ƙasar nan duka, bisa rasuwar ɗaya daga cikin manya-manyan dattawa na wannan jiha, na wannan ƙasa, dattawa, ɗaya daga cikin dattawa waɗanda suke taimakawa al'umma, suke taimakawa addininsu, suke taimakawa al'ummarsu, waɗanda suka zajirce akan gaskiya. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan bawan Allah ya bar baya mai kyau, ya bar abin da ya bari na ambato mai kyau, wanda haka ake so kowane ɗan adam ya yi ƙoƙari ya bar baya wacce za a yi ta ambatarsa da alheri, kamar yadda annabawan Allah haka suka riƙa roƙo, waje alli lisana sidqin fil akhirin. Allah ka sanya min ambato na gaskiya a cikin ‘yan baya. Zamana ka tafi ana alhilinka, ana sha'awarka, ana sha'awar rayuwarka, ana jin raɗaɗin rashinka, amma ba ka tafi ba mutane suna murna, ba ka tafi mutane su koge zau, ba su san ma ka rayu ba, ballantana san ka mutu. Yi ƙoƙari ka bar kyakkyawan ambato a bayanka. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah subhanahu wataala ya kyautata masa makwancinsa, Allah ya haskaka masa kabarinsa, Allah subhanahu wataala ya sanya kabarinsa ya zanto dausayi ne daga dausayin aljanna. Allah subhanahu wataala ya sanya aljannatul firdaus ce makomarsa. Ubangiji ya alkinta masa bayansa, Allah ya alkinta masa bayansa. ‘Ya'ya da jikoki da masoya waɗanda suka yi haƙuri da wannan rashi, Allah ya ba su ladan haƙuri, Allah ya ba su ladan juriya. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma ta'ulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.